Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da abu mara daɗi na ta'addanci wanda ya faru a jihar Sokoto akan ɗaya daga cikin ƴan uwa musulmai Ahlus sunna. Sakamakon wata gaddama ta addini da ta kaure, duk da yake an samu ruwayoyi biyu, wasu na cewa gaddama ce ta addini ta kaure a wajen, ya ambaci cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, hatta manzon Allah ba a cewa a yi abu dan shi, sai dai a ce a yi dan Allah, kamar yadda Qur'ani da hadisai suka koyar, kuma aqidar Ahlus sunna a faɗin duniya gaba ɗaya suke akai. Yayin da wasu suke cewa almajiri ne ya bara, da ya bara wannan bawan Allah ya ce wannan almajiri ce a bashi dan annabi, shi kuma ya bayanin cewa sai dai a ce a ba da dan Allah, saboda shi manzon Allah bawa ne na Allah. Duk abin da annabi ya kawo mana na addini dama ai ya dora mu ne akan mi dan Allah, bai ce mi dan shi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah neman kusanci ake da shi ta hanyar bin sunnarsa da abin da ya kawo, shi kuma Allah shine ake komai domin sa, domin ɗin nan bauta ne, bauta ne in aka yi wa annabi to an bauta masa. To wannan shine abin da jahilai suka jahilta, mabiya son zuciya kuma daga cikin yan ɗariƙo suka angiza su, suka tafi suka yi ta'addanci akan wannan bawan Allah. Abin da sa na ce mabiya son zuciya daga cikin yan ɗariƙo su suka ainihin angiza su, saboda su suka riƙa yin fatawa wacce ta ruɗe tunanin jahilai, ƙarshe suka aikata wannan. Ba da jima ba wani daga cikinsu ya fito yana cewa jinin Dr. Idris ya halatta ko jinin Baffa Hotoro ya halatta, akan sun furta kalmar tauhidi, sun ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, hatta manzo Allah ba a neman taimakon sa cikin abin da Allah kadai ke yi. To kaga waɗanda suke waccan fatawar suna da kamasho na wato halatta jinin wannan bawan Allah da makamantansa. Abin ya faru ne a jihar Sokoto, kamar yadda aka zanta da wani wanda shi masani ne game da abin, balma wanda aka kashe din a cewar sa kwastoman sa ne, ciniki ya sha shiga tsakaninsu. Da farko bai gane shi ba, amma kuma daga bisani ya ainihin tabbatar da cewa wannan mutumin Ahlus sunna ne, mai kula da addini, mai bin majalisai da ilimi. Amma kuma wawaye da jahilai suka juya masa kalma a mahauta, suka halatta jininsa, aka jefe shi da duwatsu, aka halakar da shi. Na ci karo da bidiyon lokacin da suke jifan sai yana tashi yana ƙoƙarin guduwa, amma dai ƙarshe sai da suka ƙarshe, sai dai bidiyo ne mai tada hankali, ba za mu sanya muku shi ba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu sanya muku zantawar da aka yi da shi wannan wanda yake da sani game da batun wannan bawan Allah da abin da ya faru da shi mara daɗin ji.
Alhamdulillah, dama ka san wato sometimes wani abu an buƙatar clarification.
Na'am.
Wallahi bawan Allah nan sai yanzu ma na ƙara tabbacin kowaye.
Na'am.
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Allah sarki.
Nan yake sayar da nama, me ake ce ma abun nan? In ka shigo kasuwar ɗan kure.
Na'am.
Wurin gate, nan wurin yake sayar da kayan ciki.
Na'am.
To da farko dai ban ma san shi ne yana da jinkan an faru. To ni likita ne na abun nan dabbobi.
Allah sarki.
To colleagues ɗin mu na cikin genius ɗin mu na cikin waɗanda ka meat inspection haka. In an yanke dabba, an ɗebe kayan ciki, za su kawo su yi investigation, waɗanda an lafiya lau su yi passing out for human consumption.
Allah sarki. Na'am.
Waɗanda kuma at the issue sai su yi withholding ɗin su. To shi mutumin da abun ya faru, sai na kira wanda ainihin yau shi ka duty, shi ka duba abin da ke faru, abin da ke kayan da ake karuwa.
Allah sarki. Tafiya a kasuwan. Na'am, na fahimta.
Dabbobin. To sai yake min bayani, ya ce what happened was problem ɗin da ya jawo ma wannan magana ya yi ta ilimi cikin jahilai.
Na'am.
Ina issue nan ta na Malam Bauchi Bauchi.
Abdulaziz Bauchi, exactly.
Ana batun ne, ana labari, saboda shi dan da baya da min bayani sai na fahimce shi Ahlus sunna ne na ƙwarai, na irin wannan da ke son Ahlus sunna ne.
Na fahimta.
Ba su yawon masallatai duk inda ake karatu, inda da wannan Dr. Jabir ke karatu ko da Mansur Sokoto, duk inda ake karatu yana zuwa da shi aiki.
Eh. Allah sarki.
Wallahi Ahlus sunna ne na ƙwarai wannan, ba wai ma ko tantama bai ma yana yaran su har ga Allah.
Allah sarki.
Ka gane, to matsalar da suka zo sai ake magana kan issue ɗin nan na
Abdulaziz Bauchi kenan da ke faruwa ba.
Abdulaziz Bauchi.
Na fahimta.
To shi sai yake cewa ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna nazance ne, amma gaskiya faɗa.
Na'am.
Ka gane, sai yake cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wane don annabi, ba a cewa don annabi.
Na'am.
To ka san sometimes cikin mahuta za ka ga wani kana dan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me da suna ana haka, sai wani ke cewa to kai magana ka san kai ma muna cewa ka zagi annabi, sai ci ta zaki ce na zagi annabi dan na ce ba a cewa don annabi.
Na'am.
In ba Allah ba a haɗa komi a ce don wani.
Na'am.
Suka ce Allah. To ana haka dan sa'in sa ya shiga tsakanin su, sai ya ɗauko wuka shi wanda suke magana da shi, sai ce wallahi jinin kamar halatta. Ya ce na rage Allah duk taɓa ina yankan ka nima. Dan wannan abun da ya shiga, sai wani ya biyo sai ce wai cewa ba a cewa don annabi. Sai ce ya ce ai don annabi, don Allah, don Shehu dan huɗu duk ana faɗi, kuma wallahi in mutu ya ce mana ba haka ba Sakkwato na sai mu zubar da jinni. Abun haka ya dan fara, sai aka ga ɗauko wuka, sai suka ɗauki duki bari su yi mai jiwon shedan. Su yi mai jiwon shedan, yana suna jifa shi haka kwarto, sai a ce a kai annabi ya zaga. To kawai jahilan cikin su da abin gan sai suka kama dokar duwatsu suna jiwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A gane, to ana haka su shi manajan mahotan sai abun ya ji, sai suka ga mutanen waje sun fara fitowa da shigowa, sai ya jaye shi ya sa shi cikin ofis ne shi. Sai shi wannan likitan sai ce mai abin da annan ka ga magana ga ba wai ka abin gana, wallahi fassara ta da su nan take yanzu, saboda jahilai ne a cikin wani ga ko fatiha ba su yi ba. Sai aka ja fitar da shi, sai aka ce to abin da annan a kira yan sanda. Shi IC dinmu na wurin sai ya daga waya sai ya kira Konni, yan sandan Konni. Suka zo makin su zo with full force, sai suka turo yan sanda uku cikin mafti, guda riƙe da wata matattar bindiga. Sai su likita sun faɗa sun ce yadda abun naka son koma yan bus ce sun kai sauri sun kai mutumin nan ba, kawai jahilan gana halaka shi. Sai suka wuce suka bar su wurin. To ana nan kawai dai ina ga suka overpower yan sandan da me yake da suna, da ga jahilai ne, ga wuka ga me, ba ruwansu da zubar da jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba tsaya an kai dogon bincike ba, kawai suka zauna suka dirama ban Allah na su aka kashe shi. Amma wallahi wallahi tallahi wannan ba wai inda ya zagi annabi. Kaji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai wasu makikila aka buka.
Da Allah zan iya sanin sunan shi?
Na
Zan iya sanin sunan shi wanda aka yi ma wannan abun aka kashe shi?
bari, amma na I just drop his, na dogo hoton shi yanzu, bari zan turo ma hoton shi ta abin nan.
Turo min shi da Allah, turo min shi da Allah.
Zan bincike shi wala, amma gaskiya zan faɗa ma.
Da Allah bincika min har da sunan shi urgently don Allah yanzu.
To yayi, kana iya bincika, kana iya zuwa nan wurin kowa dan kure, kaso dan kure.
Ba da ma ai barin gaya ma kusan kasuwan yau kaɗai ne ban shiga can cefa ne ba.
To in ka shigo ina wurin kana shigowa kafin ka shiga gate.
Muddin ƙofar 'yan magi yake ko kuma wannan ƙaramin ƙofa,
A ƙofa yan maki nan main gate.
wallahi ban rasa sanin shi don nan nake fakin mota na duk wurin nan ba wanda bai sani ba.
To ka san in ka sauko akwai layin masu sai da kayan ciki wurin.
Na sani, na sani.
To nan wurin nan yake kafin ka shiga ƙofa yana nan wurin.
Bari turo min hoton nashi yanzu da Allah a WhatsApp ɗaya, bari binciki sunan shi. Zan yi rubutu a kai, ba damuwa, Allah ya sauka.
To yayi. Allah ku taimaka akan saboda mutane jahilai sun koma abu.
Ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa.
Mutum na nan da matsala da kai kawai sai ya lake ma ce ka zagi annabi.
Da Allah ɗan yi sauri ka turo min hoton shi sannan ka nemo min sunan shi da Allah, ko da yake zan iya bincika sunan ma yanzu eh.
To yayi.
To da farko muna miƙa ta'aziyya zuwa ga iyalan wannan bawan Allah da ɗaukacin al'ummar musulmai gaba ɗaya game da ta'addancin da aka yi masa ba da haƙƙi ba. Da kansa ya furta kafin a kashe shi, shi bai zagi manzon Allah ba. Kamar yadda malamai waɗanda aka yi taiwa ƙazafi da cewa sun zagi annabi da ransu ba su mutu ba, suna rantsuwa ba su zagi annabi ba, ga abin da suka faɗa ga abin da suke nufi. Amma kuma duk da haka ake ci gaba da jiyo musu da harshe har ta kai ga wata hukuma tana iya shigowa ta ce a tunzara mutane a kawo mutum a ɗaure. Yayin da a gefe ɗaya kuma wani da sunan ɗariƙa ya kira manzon Allah da kalmar da ma'anar ta zagi ne mutlaqan, ya ce manzon Allah a cikin halittun Allah shine ɗan ƙanƙani, ya faɗa abin da ya ga dama. Bal ma har kalmar zagi ya jingina wa Allah cewa Allah ya cewa wani in ya shiga wuta zai ci ubansa da wasu abubuwa makamantan haka, amma kuma aka yi shiru aka ƙyale ba a wani damu ba. Sai wanda yake raya tauhidi idan ya magana sai a ci a kansa. To sakamakon irin fatawoyin da suka riƙa yi na halatta jinin mutane da miyagun kalamai, su suka ruɗu wawaye da jahilai daga cikin waɗanda ba ahalin ilimi ba suka yi ta'addanci akan wannan bawan Allah. Duk da yake shi ma ya kuskure da biyawa jahilai suka yi magana. To wannan muke kira ga sauran ɗaukaci na Ahlus sunna da sauran ahalin ilimi a kiyayi yin magana tare da jahilai. Kafin ce mutum ba mai ilimi ba ne ba shi. Na biyu, muna kira ga hukuma. Muna kira ga hukuma game da wannan matsala da ta kunno kai. Dole ne hukuma ta shiga cikin al'amuran. Najeriya ƙasa ce da take tafiya akan tsarin constitution. Tana da dokoki da ka'idojinta. Dukkan ɗan adam yana da ‘yancin ya addininsa daidai da fahimtarsa. Zagi da cin mutunci da ta'addanci ne ba a goyi baya ba. Yadda Kirista yake da ‘yancin ya fito ya ce Allah uku ne a Najeriya, kuma yake da ‘yanci, babu wani wanda zai ce ai mushriki ne bari mu je mu kashe shi dan an ce Allah uku ne, ba za su yi ba. Saboda dokar Najeriya ta ba da tsaro, ta ba da kariya ga masu waccan fahimta a Najeriya. To fa haka kowane musulmi na da ‘yancin ya gina addininsa bisa fahimtarsa cikin abin da bai tashi hankalin kowa, bai ɗauki makami akan wani ba.
Musulmi ya kudurta cewa manzon Allah bawa ne na Allah, ba a neman taimakon Allah manzon Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, aƙida ce. Wanda yake ganin za a iya yi yana da ‘yancin ya rayu akan haka, wanda yake ganin ba za a iya ba yana da ‘yancin ya rayu akan haka a Najeriya. Kamar yadda a yau idan wani ya zo ya ce ya halasta a yi wa manzon Allah sujjada a kira shi da suna Allah a dokar Najeriya, babu wanda zai kama shi ya ɗaure saboda wannan. To haka kuma mu ma da muke cewa wani Allah ba za a bauta masa ba. Annabi Muhammadu wani Allah ne shi ma, duk haƙƙin da na Allah ne ba za a yi masa ba, za a ce Allah ba ne, ba za a ce dan Allah ba ne, ba za a juya mai da dukkan wani haƙƙi na Allah daga cikin abubuwan da bauta ba ne ba. To mu muna da yancin mu yi addinin mu a Najeriya yanda muka fahimta, kuma doka da tsarin mulki na Najeriya ya ba mu kariya, ya ba mu tsaro akan cewa duk wanda ya taba mu yayi aikata mana ta'addanci. Da haka abin da muke nema hukuma ta yi, ta tattaro ire-iren malaman da a baya suka halatta jinin duk wani mutum wanda ya ba da fatawa cewa ba a kiran kowa sai Allah, ta kama irin waɗannan malaman ta yi hukunci a kansu. Domin su suka asasa waccan fitina, idan bata fara kama irin su tana hukunta su ba, to wannan fitina ba za ta kau ba. Fitina ce ta ta'addanci. Mutane su zo da sunan ilimi su riƙa halatta jinin ƴan uwansu musulmai cikin abin da su suna da yaƙinin sun san ƙarya suke, wannan abin gashi a Qur'ani gashi a Sunna, saboda suna so su kare malaman su na sufaye ko wani abu, sai su riƙa halatta jini. Da haka kullum abin da muke faɗi, duk mutumin da yake ji a ransa cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah, hakan ba daidai ba ne, ba a neman taimakon manzon Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, wannan kin annabi ne. To abin da muke faɗi, sai ya ɗauki gabaran rushe Makka da Madina. Idan ya je haji sai ya kisasi akan limamai da malamai da sarakunan Saudiya domin fahimtar su ce gaba ɗaya. Ya bi kai hatta wasu daga cikin sufayen ma da yawa suna cewa haka al'amarin yake. Waɗanda suke cewa ana kiran annabi in buƙata ta taso ka riƙa roƙon shi irin yadda zaka roƙi Allah, a sufayen ma waɗannan fatattu ne, kangararru ne, galibin su yan aƙidar komai Allah ne. Galibin su suna haɗa Allah da annabi ne a matsayin abu ɗaya, ba sa raba. Wannan shine haƙiƙanin shirka irin ta Kiristoci, bal ma ta fi muni sama da ta Kiristoci. Saboda haka dole ne hukuma ta shigo wannan batu, ta tsaurara hukunci akan dukkan wani wanda ya ƙara buɗe harshe ya halatta jinin wani mutum da irin waɗannan shubuhohin. Sannan abin da ya shafi shi kansa haƙiƙanin zagin annabi sallallahu alaihi wasallam, a da a Najeriya na yi maganganu da yawa. To amma a yanzu wata fahimta ta bayyana a gare ni, a yanda Najeriya ta lalace, sharri yayi yawa, kazafi yayi yawa, rashin tsoron Allah yayi katutu a zukatan mutane, dole ne hukuma ta tsananta akan ɗaukar doka a hannun dan wani an ce ya zagi annabi. Labari nake baku a ƙasar nan tamu, ake ba da labari, Allahu a'lamu bi sihhatihi, cewa wani ɗan acaba ba mai babur ya ɗauki ɗan sanda sun je police station, ashe ya kama shi da wani laifi ne, ya saba wata doka. Sai da suka je sai ce na kama ka saba doka. Sai ɗan sanda nan mai acaba yake cewa ya kurma ihu ya rufe ɗan sandan nan da duka, yana cewa ya zagi annabi, ya zagi annabi. Aka yi ca akan wani ɗan sanda za a kashe shi, mutane na wajen. To kaga in ya inganta, domin wannan ba zai yi a kashe shi a police station ba, ɗan sanda suna gani su ƙyale, amma dai an ce an yi ca akan sa mutane. In labarin ya tabbata, an jima ana ba da wannan labarin. To kaga kenan ire-iren waɗannan abubuwan fitina fa ta fara gawurta. Wallahi fitinar ta fara girmama tun daga waƙan nan da wani yayi mai cewa wa zai baka. Malamai suka fara magana akai, abin yayi ta tafiya, yayi ta tafiya, an ƙyale abin a hannun wasu waɗanda bai cancanta ce su suke fatawa akai ba, suke fatawa suna halasta jinin mutane. Da haka muke kira ga hukuma da ta yi fito, ta yi shela, ta yi doka mai tsanani akan duk wanda aka samu, ba ma ka kashe mutum ba, ka yi fatawa ma na cewa wanda ya ce ba a neman taimakon manzon Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, duk wanda ya fatawa cewa ya halatta jinin wani, to shi din ya cancanci a kama shi, a yi masa hukunci daidai da hukuncin da ake wa wanda ya barazana zai kashe wani. A dokar Najeriya, duk mutumin da ya barazana zai kashe wani, ɗauri ne ina ji shekara 2 ne na manta, amma dai sai an ɗaure mutum, ina zaton ko shekara 1 ko 2 ne, wallahu alam. Za dai a ɗaure mutum saboda wannan furci dai. To dole a riƙa kama duk masu ba da fatawa akan halasta jina da mutane ba da haƙƙi ba, a masa hukunci. Sannan zan faɗi wani abu. Idan mutum da awar shari'ar musulunci yake, yana da matuƙar kyau hukuma ta duba wannan ƙa'ida ɗin. In zai yi fatawa da halasta jinin wanda zai aikata wani abu, ya ce to ya halatta hukuma ta hukunci a kansa, ko kuma ya halatta shari'ar musulunci ta zarta hukunci a kansa. Amma ya fatawa cewa ya halatta mutanen gari su ɗauki doka a hannu, dole ne mutane su daina wannan fatawa a wannan lokacin. Abin da zai sa ka fahimci abin da nake nufi a fili shine, zan ba ka misali da abin da gaba ɗaya musulmai suka haɗa akan rashin yin sa a yanzu, tare da kuma Qur'ani da Sunna sun haɗa akan cewa musulunci ne rashin yin ma ga hukuncinsa shine jihadi wanda musulunci zo da shi. Mutane suna yi, mutane ba sa aikatawa. Dalilin da yana su ɗaukar makami su ce za su yi jihadi irin wanda manzon Allah ya a zamanin sa Shine dalilin da zai sa a bar ɗaukar doka a hannu, ko da mutum zagin yayi, sai a bar abin a matsayin ko da an yi zagin, hukuma ta musulunci ita take da haƙƙi. Yayin da babu hukumar, to hukuma ta demokuraɗiyya ita take da haƙƙin ta hukunci, tunda kai ba hukuma ba ne. Domin ɓannar da take cikin wani ya ɗaga makami zai ce zai jihadi, ita ce ɓannar da take cikin wani ya riƙa kashe wani da suna ya zagi annabi. Su waɗancan za su buɗe ƙofar a ce musulmai 'yan ta'adda ne, su ma wannan haka. Waɗancan za su buɗe ƙofar kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba da sunan yaƙi na musulunci, su ma waɗanda za su buɗe ƙofar kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba da sunan san annabi. Da haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki, ba za mu lamunci wannan abu ba. Idan an ce ai kaza ai kaza, a cikin kwana-kwanan nan na faɗa ga ɗan ɗariƙa ya faɗi kalmar da kowa ya yarda cewa ɓatanci ce ga annabi, kowa ya yarda, shine Nasir Ado Musa. To kaga kenan idan ba haka yake nufi ba a wajensa, to dole ne aiwa kowa ma uzuri. Idan ku an ce babu uzuri ko ba haka yake nufi ba, a babu uzuri ga waɗannan ko ba haka suke nufi ba, dole a kashe su, to shi ma sai a ce dole a kashe shi kenan. Haka ba za mu lamunci wannan rashin adalcin ba da wasu daga cikin sufaye suke mana na halatta jinanan mutane ba da haƙƙi ba, sai dan sun ce wai ba a neman taimakon kowa sai Allah. Haka muna kira ga hukuma da ta shiga al'amarin, a ɗauki mataki mai tsanani, ba abin da za a sakaci da shi ba ne. In kuwa hukuma ta ƙi, idan yaƙi ya kaure tsakanin 'yan Najeriya, tsakanin sufaye da 'yan ahlus sunna, fatuntunu manya suka biyo baya, to hukuma za ta yi nadamar abin da zai biyo baya. Wallahi za ta yi nadama, domin ta kyala masu fatawar halatta jini, ko mutane ba za su lamunci a riƙa kashe musu 'yan uwa akan abin da su suka fahimta shine addini ba. Haka dole ne hukuma ta shigo cikin wannan lamari a yi wa tufkar hanci. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan wannan bawan Allah, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa, ya sa hakan ya zame masa shahada, kuma ya farkar da gwamnati ta fara ɗaukar mataki mai tsauri akan masu irin waɗannan abubuwa. Sannan muna fata jinin wannan bawan Allah ba zai tafi a banza ba. Allah sa hukuma ta kama su, ta hukunta su daidai da laifin da suka aikata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.